A ƙarƙashin jagorancin 'yar majalisar dokoki Mai Zumbu Hafsatu Jibrila, 'yan majalisar dokoki reshi mai kula da cigaban karkaru da kuma gandun daji sun kawo ziyara a cikin wannan jiha tamu ta Tawa. Ziyara dai ta farko sun kai ta ne a nan gandari na Birnin Konni domin gane ma idanuwansu a ina kwana dangance da ayyuka wanda ake nan da zartar da su na ganin cewa an gyara wannan gandarin domin a ba ma al'umma damar yin noman rani. To ba shakka a cewar waɗanda suke shugabannu ne na wannan aikin, idan Allah mai kowa mai komi ya yarda, kamar yadda suka tsaida, zuke ƙarshen watan Disamba na shekara ta 2022 za su zo ƙarshen shi. A yanzu hakan suna sa ran cewa a ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022 za su saki wajen eka 912 zuwa ga manoma rani. Daga nan tawagar ta isa a can gundumar Madawa, inda suka isa garin Duku-Duku. A can garin Duku-Duku wuri ne aka keɓe domin yin noma na iri. To sun ziyarci gonakan, kanan kuma suka zo suka ga santar ɗin inda ake sussuka hatsin da kuma inda ake renon iri da sauransu. Nan dai wanda yake shine shugaban na ma'aikatar, Shaibu Adamu, ya jaddada musu ɗaya bayan ɗaya yadda ake gudanar da wannan aikin. Garin Karofan sun ziyarci kasuwa da ake nan ga gini. Prodaf take gina wannan kasuwar. Kanan bayan nan suka isa ɗaki na mazaunin karkara. A dai garin Karofan da yanzu sun tattauna tare wanda suke manoma ne na shinkafa, inda ɗaya bayan ɗaya suka jaddada musu yadda suke gudanar da ayyukan nasu da kuma irin gurin da suke ɗauke da shi. Sai mu jaddada muku da cewa a dukkan dai inda tawagar ta biya, tun daga Birnin Konni zuke Buza a biyo Madawa, sun tattauna tare da waɗanda suke shugabannu ne na maitu daban-daban na gundumomin, inda suka jaddada musu yadda lamarin damana ya kasance a wannan shekara ta bana, wadda ba shakka ana sa ran cewa za ta yi kyawu idan Allah Subhanahu Ta'ala ya ci gaba da yin ruwa. Ga dai ƙarin bayani ta bakin wadda take ita ce 'yar majalisar dokoki Maryama Adamu.
Cikin jihar Tawa mun ɗauki departament guda uku, kuma cikin departament guda uku ɗin nan kowane wuri mun ɗauki aiki mai muhimmanci, mun zo mun yi ziyarar shi. In mun ka ɗauki misalin Konni, mun yi aiki, mun zo wurin gandari da aka na ana gyarawa. To wannan gandari aiki ya ƙayatar mu gaskiya. Na biyu inda mun ka zo sai mun ka saka wurin inda aka yin iri, inda aka renon iri, ko in ce inda aka yin iri na duku-duku cikin departament.